Hussaini Kabir bai yi zaɓe, bai kaɗa ƙuri'a a zaɓen 2023 ba. Wallahi bai zaɓi mai girma gwamna ba, bai zaɓi sanata ba, bai zaɓi ɗan majalisar tarayya ba, bai zaɓi ɗan majalisar jiha ba.
Kana zargin cewa shi ba ɗan APC ba?
Bai ma da katin zaɓe. Wallahi, wallahi.
Kana zargin cewa shi ba ɗan APC ba ne?
Hussaini Kabir To ɗan APC ne, ba ɗan APC ba. Mu al'umma ba gaskiya mun yi Allah wadai da wannan kalamai nashi ko kuma da wannan bidiyo nashi, saboda ba da yawun mu ba, ba mu san an yi ba, ba mu muka turo shi ba. Ya zo ya yi wannan bambaɗanci ne saboda wani dalili na ƙashin kanshi. Babu yawun al'umma gaskiya cikin wannan lamari. Dan saboda haka muna baiwa mai girma ciyaman ƙaunar hukumar Safana haƙuri, Alhaji Abdullahi Sani Brazil, muna ba shi haƙuri akan wannan kalamai da Hussaini yi. Na tattaki zuwa wannan gidan rediyo mai albarka domin in zo in yi ta'aliki akan wani faifan bidiyo da na gani yana yawo, wanda Hussaini Kabir Tsaskiya ya zo yana faɗin wasu maganganu dangane da shugabanci na ƙaramar hukumar Safana, ko in ce dangane da ciyaman na ƙaramar hukumar Safana, kan cewa bai yi mazaɓar Tsaskiya komai ba, ko bai kashe mata naira ko ɗaya ba, ko in ce bai aikin da kai naira miliyan 15 ba, wanda wannan ba gaskiya ba ne, ba gaskiya ba ne. Kuma mu al'ummar Tsaskiya, ko in ce mu al'ummar mazaɓar Tsaskiya, mun yi Allah wadai da wannan kalamai nashi ko kuma da wannan bidiyo nashi, saboda ba da yawun mu ba, ba mu san an yi ba, ba mu muka turo shi ba. Ya zo ya yi wannan bambaɗanci ne saboda wani dalili na ƙashin kanshi. Babu yawun al'ummar Tsaskiya cikin wannan lamari. Dan saboda haka muna baiwa mai girma ciyaman ƙaunar hukumar Safana haƙuri, Alhaji Abdullahi Sani Brazil, muna ba shi haƙuri akan wannan kalamai da Hussaini yi.
To amma wani zai ce kamar yadda shi ma ya shigo ya bayyana ra'ayin shi, kai ma ka shigo ka bayyana ra'ayinka, ta yaya misali za a iya cewa maganganun da ya faɗa kila ba haka suke ba?
Ba gaskiya ba ne, saboda mu al'ummar mazaɓar Tsaskiya, ko in ce mu al'ummar garin Tsaskiya, mun san kowa ya Hussaini Tsaskiya, mun san kowa ya Hussaini Kabir, mun san shi, mun san halin shi, mun san ɗabi'un shi. A kwanakin baya mai girma ɗan majalisa jiha mai wakiltar ƙaramar hukumar Safana, Honorable Abduljalal Haruna Runka, mun kai koke, kansilan mazaɓan mu Honorable Umar Shehu Tsaskiya ya kai koken a gyara masu wutar lantarki. A cikin ikon Allah da ya shi ɗan majalisa ya ba shi kuɗi ya kawo mu kansilan Tsaskiya domin a gyara wannan wutar nefai, wanda har yanzu ba a gyara. Magana kenan, kansila bai gan shi ba, bai kai mishi wannan kuɗin, ya kashe su. So Usaini, mu al'ummar Tsaskiya mun san kowa Usaini. So saboda haka kalaman da ya zo na cewa wai mai girma a shugaban ƙaramar hukumar Safana bai ma mala Tsaskiya komai ba, wannan zancen ƙarya ne, ba gaskiya ba ne.
To yanzu misali kai da ka shigo a wannan kafa, za mu so mu ji aƙalla misali ka yi mana bayanin ko kakane wasu daga cikin ayyuka waɗanda kila za su iya cin karo da maganar da shi ya yi.
Kaɗan daga cikin aikace-aikacen da mai girma shugaban ƙaramar hukumar Safana Honorable Abdullahi Sani Brazil ya yi a mazaɓar Tsaskiya, akwai a Feeder Road da ya gina mun, wanda mai girma gwamna shi da kanshi ya ƙaddamar da ita a lokacin da ya je ƙaramar hukumar Safana, lokacin da shi Brazil ya kira shi, ya gayyaci mai girma gwamna ya je domin ya ƙaddamar da empowerment da ya yi. Wannan feeder road ɗin ta tashi daga gidan kifi, ta tafi 'yan mazare, ta wuce Nasarawa, wanda Nasarawa cikin mazaɓar Tsaskiya ce. Kusan wannan feeder road ɗin tana nisan kilomita 5 zuwa 7. Kusan al'ummar mazaɓar Tsaskiya, in ka ɗauki garin Karafa, garuruwan Karfa, garin Unguwar Asha, duk mazaɓar Tsaskiya ne. Dukkan sauran al'ummomin sun yi godiya ga mai girma shugaban ƙaramar hukumar Safana kan wannan aikin feeder ɗin da ya musu, domin kuwa suna samun sauƙin zirga-zirga, suna samun sauƙin tafiye-tafiye. So kuma baya ga wannan akwai gyaran masallaci na Juma'a da mai girma shugaban ƙaramar hukumar Safana ya yi a mazaɓar Tsaskiya a garin Bauɗe, wanda al'ummar garin Bauɗe, ko in ce al'ummar mazaɓar Tsaskiya gaba ɗaya mun sani, mun gani da mu aka yi wannan aiki, kuma an kashe miliyoyin nerori. So baya ga wannan akwai masallacin Izala na garin cikin garin Tsaskiya, wanda shi ma mai girma shugaban ƙaramar hukumar Safana Honorable Abdullahi Sani Barau shi ya gyara shi.
To amma musamman tun da kayi magana akan masallaci na Ahlus Sunna, a cikin jawabin shi ya bayyana cewa shi shugaban ƙaramar hukumar a sadda ya bada wannan kwangila bai ba masu ainihin 'yan siyasa da ke a waɗannan yankunan ba, ya ba wani wanda ma'aikacin gwamnati ne a da ke a yankin Jibiya misali.
Issue na kwangila wannan shi Allah ci da shi. Kuma kwangila kowa ko batun kwangila ko ina ina kai kwangila, ba dole mazaɓarka ba. So nawa za ka mai girma gwamna ya tura wani ya je ƙaramar hukumar Dan Musa, amma kuma ƙaramar hukumar Jibiya yake, ko kuma ya tura shi ƙaramar hukumar Daura, amma kuma ƙaramar hukumar Malumfashi ne, domin ya dube ya je mishi ya duba shi wannan aikin.
Wannan ai ba wani abin nan daga ciki. Shi haushin shi dai, abin da yake jin zahi, yake jin takaici ko da yaushe, saboda yana yawan requesting na ƙashin kanshi wajen shugaban ƙaramar hukuma. Shi kuma shugaban ƙaramar hukuma, in dai abu ba na al'umma bane, in dai ba batun al'umma ka ji mishi ba, to don Allah ba zai ma goye ka ba, ba zai saurare ka ba. Shi ko da yaushe al'umma ne gaban shi, mutane ne gaban shi. So yake ko da yaushe ga ya sauke nauyin da Allah ya rataya mishi akan shi. In dai magana siyasa ce, to sai na kamar shi ba kowan kowa bane, bai da kowa, bai da kowa.
To amma ya ce yana ɗaya daga cikin stakeholders, inda ya bayyano mutane kusan su ko 20 ne ko wani abu kamar haka.
Sai bai da, yana da ciki, amma bai ba abin da ya taɓa mana. Ya ce a zaɓen 2023 da ya gabata, da ni da kansila na mun zagaya duka runhuna 16 da ke akwai a mazaɓar Tsaskiya. Mun zanna da mata, mun zanna da dattawa, mun zanna da matasa, amma ni ban ga Usaini Kabir ba. Don saboda haka Usaini Kabir ba dan siyasa bane, ni ban ɗauki dan siyasa ba.
To ka sani ko a daidai lokacin kila ko bai lafiya ko wani uzuri haka?
Lafiyar shi lau, lafiyar shi kalau, yana nan. Amma me? Saboda ba jam'iyyar ke gaban shi ba. Hasali ma Usaini Kabir bai yi zaɓe, bai kaɗa ƙuri'a a zaɓen 2023 ba. Wallahi bai zaɓi mai girma gwamna ba, bai zaɓi sanata ba, bai zaɓi ɗan majalisar tarayya ba, bai zaɓi ɗan majalisar jiha ba.
In kana zargin cewa shi ba dan APC ba?
Bai ma da katin zaɓe, wallahi, wallahi.
Kana zargin cewa kenan shi ba dan APC ba ne?
Usaini Kabir To dan APC ne, ba dan APC ba, tsaka tsakiya yake, bai nan bai nan.
DW Hausa, Hausa, Hausa.